Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu. A kwanakin baya, a cikin shirye-shiryen da muke muku na Wasulhu Khair, mun fito da wasu tsare-tsare da wasu shirye-shirye da muke yi wanda muke ganin a zai fito ma da al'umma da kuma ƙara wayar ma da mutane kai da abin da ya shafi yafiya ga abin da ya shafi jinsi na mata da miji, ko kuma ɗa da uba, ko ya da uwa, ko ya da uba, aboki da aboki. To, aikin yana da yawa. A wancan karan muna yin shi a recording. Za mu kira wanda ya kawo kuka a waya da wanda aka kawo kukan a kan shi, ko kai ke da gaskiya ko kai ne baka da gaskiya. Domin yafiya tana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara zaunar da mutane lafiya. Kau da gaba da ƙiyayya yana ɗaya daga cikin abin da yake sa al'umma tana samun nasara a duk abin da ta sa a gaba. Tausayi da taimaka ma marayu yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga al'umma. Sai muka ga ya dace mu fito da wannan shiri na Wasulhu Khair ta yadda za mu ci gaba da sasanta 'yan uwa kuma a yafe ma juna. Idan ka yafe, kai ma kana so Allah ya gafarta maka. So abin da bai taka kara karya ba, sai ga mutane suna gaba, suna ƙiyayya. Abu ɗan kaɗan sai ka ga ya an rikidar da shi ya zama gaba. A samu shekara ɗaya, shekara biyu ana gaba. Wa iyazu billahi, har ka zo ka mutu ka bar gadon gaba. Da an yi wannan a dauri, amma alhamdulillahi malamai sun shiga sun fita suna ta wayan mu da mutane kai da wa'azoza da sauransu, abubuwan sun ragu ƙwarai. To sai yanzu kuma bullowar social media, nan ma sai aka fara zamanantar da abin da kuma yadda za a riƙa cusa wa mutane ƙiyayya da gaba akan ɗan abin da bai taka kara karya ba. To wannan shiri yana nan zai ci gaba kuma bi iznillahi rabbi. Duba da abubuwa da muka yi, shi dai innamal a'malu bin niyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan haka yake, ba sai mun fito mun ce kaza kaza ba, kullum muna faɗa. Allah subhanahu wata'ala yana diba niyya ne akan me zami abin. Wasu sun kawo cewa idan za a sulhunta su ba sai midiya ta sani ba, wasu kuma sun ba abin a rufe. Duk da muna faɗa kuma muna yin haka ne domin ƙarfafa mu bayan Allah gwiwa. Duk inda kake, duk inda kike, kuna da samun saɓani da wani, kun samu saɓani da wata, kuma ka ji kai yanzu imani ya zo maka, wannan gaba ba za ta ɗore ba, wannan gaba ba za ta kai ku ko'ina ba, iyakacin ku a nan duniya, kuma ku je ku samu fushin Ubangiji idan kuka yi rashin sa'a ba ku daidaita ba. Sai wannan abin ya zo zuciyarka, kake ganin ya kamata ka sasanta da wani, amma kana ganin kai kai tsaye ka je ka sasanta da shi, hakan kamar zai baka wahala. Ka nemi Tilawa TV, ki nemi Tilawa TV. Bi izinin lahi rabbi, duk a inda mutum yake, za mu yi ƙoƙarin yadda za mu ga an sulhunta lamarin domin a ci gaba daga inda aka tsaya. Wannan shiri yana nan kuma zai ci gaba kamar yadda aka fara shi daga farko. Muna roƙon Allah ya yafe mana, ya sauƙaƙa mana zukatanmu, ya sa mana ruwan sanyi a zuciyoyinmu. ‘Yan uwanmu ne ku, iyayenmu ne ku, matanmu ne ku, ƙannenmu ne ku, gaba ɗaya haka ake rayuwar.
To menene kuma na wani gaba a wannan rayuwa? In ka saba mun, zan gaya maka ka saba mun. In baka yi min daidai ba, zan gaya ma baka yi min daidai ba. Kuma da kai mai fahimta ne da addini, za ka bani haƙuri. In ni na saba maka, gaya mun na saba maka. In ma a lokacin na hau sama, dole na san na ban yi daidai ba, kuma zan zo in ba da haƙuri. Wannan shine zamantakewa. Magabata sun sami irin waɗannan saɓanin, babu wanda ba sa samun saɓani, amma a ɗauke shi a mai da shi wata sana'a ko wata ibada, wani abu ne bai dace ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shiryar da mu, ya kuma ƙara daidaita mu, ya sa mana albarka a cikin zuriyarmu, ya sa mana albarka a cikin al'ummarmu, ya yafe mana laifukanmu, ya sa mana sauƙi a cikin zukatanmu da fishi da al'umma suke. Abin yana ban tsoro. Yanzu abu kaɗan, ko a mota kake tafiya, ko a ina kake tafiya, ɗan abu kaɗan sai ga mutane zuciyarsu ta zo nan, kamar za a yi kisa, kamar za a yi kaza, hankali ya tashi. Idan ka zo gurin ka ji me ya haɗa abin, sai ga ɗan abu ne ƙilla. To Allah shi shiryar da mu. Muna fatan duk wanda yake da sha'awar sasanci ko abin da ya shafi komai komai na gidan aure, ko kuma kai kana son ka koma da matarka an hana, ko ke kina so ki koma an hana saboda wasu dalilai, to za mu shigo ciki. Kamar da na gaya muku, tsari ce, tafiya ce mai kyau, mai tsafta. Akwai alƙalai a cikinmu, akwai mahukunta a cikinmu, akwai manya-manyan mutane wanda suka shiga cikin wannan lamari domin a samu a daidaita al'amari gaba ɗaya. Akwai malamai a ciki manya, wanda idan abin ya ci tara dole sai mun sa su a ciki, kuma sun fahimtar da kowane janibi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.